Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Allah ya ce wannan Alƙur'ani saukakken littafi ne daga wajen Allah mabuwayi mai hikima. Jama'a, mun fahimta? Da yawa farkon surori na Alƙur'ani, idan kaga Allah ya fara magana akan shi Alƙur'anin, to za a zo da manya-manyan maganganu. Saboda haka sai a ji hankalinka, a nuna maka cewa waɗannan maganganu da za ka ji, waɗannan bayanai da za ka ji, daga wajen Allah suke. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce tanzilul kitabi, ai hadha tanzilul kitabi minallahil azizul hakim. Allah ya ce wannan Alqur'ani, Allah ya ce saukakken littafi ne daga wajen Allah wanda yake mabuwayi, wanda yake mai hikima. Shi Alqur'ani maganan Allah ne. Alqur'ani maganan Allah ne. Maganan Allah sifar Allah ce. Yadda Allah yake da kamala ta kowace fiska, haka maganar Allah take da kamala. Yadda Allah ba shi da tawaya ta kowace fiska, haka duk wata magana ta Allah ba ta da tawaya ta kowace fiska. Jama'a, mun fahimta? Idan Allah ya yi magana, to ƙarshen magana kenan. Idan Allah ya yi hukunci, to ƙarshen hukunci kenan. Idan Allah ya kira ka zuwa ga wani abu, banda Allah ba wadda zai iya kiranka zuwa ga wannan abun. Jama'a, mun fahimta? To abinda Allah ya buɗe suran da shi shine wannan littafi na Alƙur'ani da yake hannunmu. Allah ya ce sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Allah ya saukar da shi, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi zuwa ga bayi. Abinda nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine duk lokacin da aka ce maka wannan maganar maganar Allah ce, to akwai waɗansu abubuwa da za su taso wadda in ba maganar Allah ba, ba za ka taɓa ganin su a ciki ba. Abu na farko dai, ko ba komai, ko ba komai, a ce Allah zai yi magana, ai ya kai maka saurara ka ji.
Na'am.
A ce wannan maganan magana ce ta Allah, wannan maganan ta kai ka natsu ka saurara ka ji mai Ubangijinka yake cewa. Jama'a, mun fahimta? Shi Alkur'ani shi ne matsayi na ƙarshe wajen shiryas da bayi. Alhaji Aliyu, duk abin da aka ce maka doka ne gashi nan, tsari ne na rayuwa gashi nan a cikin Alkur'ani, wallahi in dai kun tashi akan na Ƙur'ani, to rayuwa sai dai ku yi maneji.